Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel Tabaraki Herbal Medicine Center, wacce muke kawo muku magunguna domin taimakon al'umma. To ‘yan uwa, za mu yi muku bayani a kan sirri. Wannan magani ne na ƙarfin maza. Ga wanda ya kasance baya samun ƙarfi wajen zuwa wa iyalinsa, to insha Allahu ya yi amfani da wannan maganin, zai samu biyan buƙata. Za mu koya muku yadda za ku haɗa wannan magani cikin sauƙi, yadda za ku je ku yi amfani da shi. To wannan magani dai duk a irin garin da kake ko jihar da kake, insha Allahu idan ka haɗa wannan magani za ka samu fa'ida. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan abubuwa ne da ake samowa guda biyu. To farko abin da za ku samu na farko, idan kun tashi za ku samo namijin goro. Idan kuka samu namijin goro, za a same shi, idan aka same shi kamar guda 12, to za a samu a yayyanka, sai a samu bayan ya bushe sai a samu sai a dake shi. Sannan za ku iya daka shi a lokacin da yake ɗanye. Idan kuka daka shi, to shi kenan kun kammala. Bayan kun daka shi, kun samu namijin goro kun daka shi, to ya yi. Sai ku samo gyaɗa. Idan kuka samu ɗanyar gyaɗa, ita ma za a samu kamar gwangwani biyu. Idan an same ta za a daka ta sai ta zama gari. To idan kuka tashi da shi wannan gari na shi wannan namijin goro, za ku haɗe su ne sai ku samu zuma mai kyau. Idan kuka samu zuma mai kyau sai ku haɗa, ku kwaɓa, ku jujjuya a cikin wata roba sai ku zuba. To sai ku dinga shan cokali guda har tsawon sati ɗaya. Insha Allahu za ku samu ƙarfi. Don ƙarin bayani sai ku iya tuntuɓar lambar.